أعوذ بالله من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 9 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1443, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 9 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 253. Kafin mu shiga karatu, akwai mahaifiyar ɗan uwa a Farfesa Salisu Shehu, Allah ya mata rasuwa yau, kuma aka yi mata jana'iza a yau. Haka nan akwai Alhaji Usman Bello Dukawiya, da shi ma ɗaya daga cikin ma'abota wannan majalisi ne namu, Allah ya masa rasuwa. Haka nan shi ma akwai Alhaji Garba 'yan ɗakan Haɗeja, shi ma ma'abocin wannan majalisi ne namu, shi ma Allah ya masa rasuwa. Sai mu sa su gaba ɗaya cikin addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya karɓe su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa sun je a sa'a, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburansu, Allah ya yalwata musu kaburansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya yafe musu kurakuransu, ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, malamanmu da iyayenmu, kakanninmu da 'ya'yanmu da matanmu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, kuma Allah ya sa mu cika da imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in kana zo usratin, idan ya zama mai cin bashin ma'abocin kunci ne, fa nadhiratun ila maisara, to sai a dan dakata masa har zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Wa an tasaddaqu khairul lakum, kuma ku bayar da sadaka, wannan sai muku yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sane da haka. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kuma ku kiyayi wani yini, wata rana da za ku koma zuwa ga Allah a cikinta. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika wa kowane rai sakamakon abin da ya aikata, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba. A karatun da ya gabata, nuktar ƙarshe da muka yi magana a kanta shine sarayar da bashi a matsayin zakka. Kana da bashi akan wani, lokacin zakka yayi, maimakon ka fitar da dukiyar ka ba da ita zakka, sai ka ce da shi dukiyar da take hannunsa ta bashin da yake kake bin sa ta zama zakka, don haka ya je ya riƙe a matsayin zakka. Muka ce wannan magana mafi ƙarfi, mafi inganci, kuma wanda ita ce mafiyar malamai suka faɗa, shine wannan zakka ba ta yi ba. Abinda aka ce ka fitar da zakka daga cikinsa shine dukiyarka da take hannunka. Khudh min amwalihim sadaqa, dukiyar da za a miƙa a hannu a karɓa, ba kawai ka ce ka sarayar da dukiyar da kai ma watakila ka fitar da rai daga samunta ba.
Saboda ka kaga wannan kanka kai wa gata, ba fakiri ba. Mun ce babu laifi wanda kake bi bashi kuma ya zanto ya cancanci zakka, kana iya ɗaukan zakka ka bashi. In kuma shi mai hankali ne, kaga zai iya cewa to bari in rage bashin da yake kaina. Wannan babu laifi ka sake karɓar kuɗin da ka bashi zakka a matsayin ya rage bashin. Wannan shi ya ga dama. Amma ka sharɗanta masa haka, ka ce zan baka amma ina baka ka mai min, ka san ina binka, to wannan ma bata yi ba. Akwai bashi, akwai zakka a cikin bashi kamar yadda aka sani, kuma malamai suna kasa basu suka akalla gida biyu. Akwai bashin da ka bayar kuma kake da ƙarfan zato cewa bashin nan zai dawo, ka ba ma wani wanda ka saba mu'amala da shi, bai taɓa riƙe maka dukiyarka ba, baya wasa da abin da ya karɓa bashi. Wannan yadda malamai suka ce, in ka zo zakka sai ka haɗa da wannan lissafin, tunda ka san zai dawo, sai ka fitar da zakka. Akwai bashin da kai kanka ka san wannan bashin sai dai a kiyama, in kuma a nan ne illa ma dumta alaihi qa'ima, wataƙila sai ka haɗa da police station da barazana da waye da waye kafin kuɗin ka ya fito. Saboda wani bashi ne da kai kanka a zuciyarka baka da tabbas zai dawo gare ka. To wannan malamai suka ce ba za ka yi fitar masa zakka ba. Kuɗi ne ya fita daga hannunka, ka fitar da tsammani daga kansa, kuma a ce kana masa zakka, kaga ya zama asara biyu, goma da goma kenan. Ga asarar ka karɓi, ya karɓi kuɗinka bai da shi ba, kuma gashi kana tafi da kuɗin zakka. To wannan suna cewa ba za ka yi masa zakka ba sai lokacin da kai sa'a, taƙila kai sa'a zuciyarsa ta farfaɗo, ko wani abu ya zo ya same shi na samu ya dawo maka da kuɗinka, to sai ka yi masa zakka idan wato shekara ta zagayo. Ba za ka ce za ka biya waɗancan kwanakin ko waɗancan shekarun da baka yi masa zakka ba. Wannan shi ne. Wannan ba shi da alaƙa da matsalar da muke. Matsalar da muke, dukiya ce a hannunka, ta cancanci zakka, ga ta nan kana da ita, ita dukiyar da take hannunka da aka ce ita wannan dukiyar ta hannunka ka fitar masa da zakka. Lokacin zakkar ta yi, sai ka hararo wancan bashi da yake hannun mutane ba a hannunka ba, sai ka ce shi ne za zama zakkar wannan dukiyar ta hannunka. Lokacin wanda ya saba wa abinda yake nusus suke nuna, khudh min amwalihim sadaqa. Ita zakka to ukhadhu wa turaddu, haka take, karɓa ake a mayar, a karɓa a bayar, a karɓa a bayar, ita ce zakka. Ba kawai ka kalli wani abu ka ce zaka abin nan. To mas'alar da ta rage mu ambata, wanda lokaci ba mu ambace ta ba, shine idan kana da bashi a hannun wani na dukiyarka, kuma ka san kasancewar wannan bashin zai dawo maka, amma kuma lokacin zakka yayi, zai dawo maka lokacin zakka yayi, sai kake son wannan bashin, shi wannan bashin, misali mu ce miliyan 1 ce take hannun wani, ka bashi yana juyawa a matsayin bashi, ka bashi ita a matsayin bashi. To wannan miliyan 1 ɗin kaga tana da zakka, zakkata 25,000 ta, ba wai dukiyar da take hannunka ba. Misali akwai miliyan 1 a hannunsa, sai ka ce to ka sare da 25,000 daga ciki a matsayin zakkar wannan bashin da yake hannunsa. A nan bambancin sa da wancan, wannan ka da zakkar bashi ne daga shi bashin. Saboda ita zakka ana fidda ita daga jinsin abin da ake wa zakka. Saboda zakkar bashi ne daga bashi. Saboda ya sha bamban zakkar da take hannu kuɗi ruwa-ruwa a hannunka, kuma zakkarsa ta zama wani bashi ne a ta can wani guri. Saboda haka a nan malamai suna da maganganu guda biyu akan wannan. Wasu duk da haka suna ga kamar bata yi ba. A mazhabar Imam Ahmad akwai kauli guda biyu, amma Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana rinjayar da halacci, cewa wato bashi kana iya cire zakkarsa shi bashin daga cikinsa. An fahimci wannan, kada a cakuɗa lissafin. Waccan ta baya ta zakka ce ta dukiyarka da take juyawa, sai ka ta duba mutanen da kake bi bashi ka ce ita ce zakkar dukiyar hannunka. Kaga wannan zakka ce ta kuɗi ruwa-ruwa a hannunka, kana fidda da bashi a matsayin zakkarsa. Wancan kuma daman bashin ne, sai ka fidda jinsin bashi daga bashi. Kaga wannan jinsi zakka ta fita daga jinsinta. To wannan shine Ibnu Taymiyyah yake cewa wannan ya halatta. Amma kun ga a sura ta farko ya ce ba ma saɓani kan cewa bata yi ba.
Shi bai ma kawo saɓani ba cewa akwai saɓani na cewa wanda zai fitar da sirai da bashi a matsayin zakka. Ibnu Taymiyya ce wannan bai yi ba, yace shi bai san wani saɓani na malamai akan wannan ba. Amma ita wannan sura ta biyu, ka cire bashin, wato zakkar bashi daga cikinsa, shi wannan bashin ka cire zakkarsa daga cikinsa, ya ce wannan ya ce li'anna zakata min jinsin dain, saboda anan kayi zakka daga jinsin bashin kansa. Fa zakka malahu wa huwa dainun minhu, yayi zakkar wannan dukiyar da take hannun wancan, kuma bashi ce, kuma daga cikin bashin ya fitar da wannan zakkar. Wannan babu komai. Ina fatan an fahimci wannan. Allah ce wa an tasaddaqu khairul lakum. Wa an tasaddaqu, qira'ar Asim, wacce ita ce muke karatu da ita galibi, wa an tasaddaqu, tasaddaqu bi takhfif as-sad, ba tare da kai wa sadun shadda ba, ma'ana kai hazfin ɗaya daga cikin ta guda biyu, domin asalin kalmar tasaddaq ta tasaddaqu ne, asalin ta ta tasaddaqu. To saboda ka sai ka shafe ɗaya ta ɗin ka ce tasaddaqu. A ƙira'ar sauran makaranta bakwai tasaddaqu, saboda ka kai idgamin ɗaya ta ɗin a cikin sat sai zama tasaddaqu. A nan wa an tasaddaqu ko an tasaddaqu khairul lakum, malamai suna da magana guda biyu akan tafsirinta. Wasu suka ce ma'anar wa an tasaddaqu khairul lakum shine ku yi sadaka da wannan bashin ga shi wanda yake cikin matsatsi, wanda ya karɓi kuɗin ku bashi ya kasa biya, ku ce kun bar masa shi sadaka, shi ku ce kun bashi sadaka, domin sadakar anan ba za ta inganta ba sai a kansa shi, tunda ba za ka kira wani ba ka ce ka bashi bashin da yake kanwa da sadaka, sai dai shi wanda ka abin nan shi ne. To shi yasa anan ma ba a faɗuwa za ka ba wa sadakar ba, amma ana nufin wa an tasaddaqu alaihi ay alal mu'siri, shi wanda ya kasa biyan bashin ka ce ka bar masa sadaka, ba wai ana nufin ka kira wani can daban ba ka ce ina bin wani bashi ya kasa biya na baka bashin sadaka. To shi yasa suka ce a nan an shafe wanda za a ba wa sadakar lil ilmi bihi, saboda kowa ya kamata ya fahimci haka. Qad jara dhikrul mu'sir, saboda a baya an yi maganar wanda ya kasa biyan bashi. To kaga in aka zo aka ce kayi sadaka, ana nufin shi wannan da ya kasa biyan bashi ka bar masa sadakar ra'sul mali din, wato shi wannan uwar dukiya da take hannunka. Shi yasa Ibnu Abbas, kamar yadda Ibnu al-Munzir a tafsirin sai ruwaito, yana cewa wa an tasaddaqu biha lil mu'siri fatatrukuha lahu, ku yi sadaka da wannan dukiyar ga shi wanda ya kasa ba ku biyan, ya kasa biyan ku bashi, ku bar masa ita. Kauli na biyu shine wa an tasaddaqu, suka ce ana nufin daga masa kafa din, ana masa jinkirin da zaka yi masa shine sadakar. To wannan kauli zaifi ne, kauli ne mai rauni, domin shi jinkirin farkon ayar ta yi maganarsa, fa nadhiratun ila maisara, an faɗi hukuncin sauƙaƙa masa, an kira zuwa ga cewa aka sauƙaƙa masa. To sai aka ce an tasaddaqu, shi ma ya zama ana nufin sauƙaƙa masa, kaga ya zama kamar an kuma magana an maimaita ta. To kuma duk sanda ya zanto ma'anar aya, duk sanda ya zanto ma'anar aya za ta ɗauki wata fa'ida sabuwa, ya fi akan ka ce tikirari ne, ka ce ƙara maimaita maganar aka yi. Saboda haka fanadiratun ila maisara, wannan an yi batun jinkirta masa zuwa wani lokaci, sai aka ce wa an tasaddaqu khairul lakum, amma ku bashi sadaka, wannan shi yafi muku alkhairi. Ibnu Jarir at-Tabari, babban malamin tafsirin nan, da Ibnu Atiya mai littafin Al-Muharrar wal Wajiz, sun yi saɓani wajen fahimtar maganganun magabata dangane da kiran da Allah subhanahu wata'ala ya na cewa a yi wa wanda ya kasa biyan bashi sadaka. Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa a gwargwadon yadda ya fahimci maganganun magabata, wato sahabbai da tabi'ai da suka yi magana akan ayar, ya ce shi abin da ya fahimta sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke ganin ana kiran ka ne da ka yi sadaka da ra'sul mali, da wannan dukiyar, ka ce ka yafe wa shi wannan da ya kasa biyan ka bashi, kuma wannan ya shafi wanda yake da halin biya da ma wanda ba shi da halin biya. Wanda yake da halin biya, ayar tana nuna maka kama yafe masa yafi ka karɓi kuɗinka. Hakanan ayar tana nuna wanda ya kasa shi ma ka yafe masa. Saboda haka shi a gurin a fahimtar shi Ibnu Jarir at-Tabari, Cikin magabata akwai wanda ya fahimci ayar haka, wa an tasaddaqu ba ta taƙaita akan wanda ya kasa samun abin biya ba, har ma wanda yake da abin biya, ba talaka ba, har ma mai wadata, ka yi masa sadakar, khairul lakum, shi yafi muku alkhairi. Ya jingina wannan zuwa ga Qatada da Ibrahim an-Nakhai. Kauli na biyu ya ce wasu kuma daga ciki suna cewa kira ne zuwa ga ayi sadaka ga wanda ya kasa biya kawai, wato wannan gaba ta takaita ne akan wanda ya ci bashi ya kasa biya. Saboda haka sai shi Ibnu Jarir Tabari da ya kaito maganganu biyu, sai ya rinjaye da ta biyun cewa ayar tana magana ne akan wanda ya ci bashi ya kasa biya, ba wai wanda yake da halin biya ba ko yake da wadata. Shine ya ce wa aulat ta'wilaini bis sawab, ya ce tawilin fassara da tafi kusa tafi dacewa da daidai, ta'wilu man qala ma'nahu wa an tasaddaqu 'ala al-mu'sir bi ru'usi amwalikum khairul lakum. Ce tafsirin mutumin da wato malaman da suka ce ka ba da wannan dukiya sadaka ga wanda ya kasa biya shi yafi muku alkhairi, li'annahu yali dhikra hukmihi fil ma'nayn, saboda shi wannan hukuncin shine ya zo kurkusa, na cewa in kana zo usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum. Kaga ashe ana magana ne akan wanda ya ci bashi ya kasa biya, ba wanda yake da halin biya ba. Yace to kaga tunda maganar wa an tasaddaqu tafi kusa da fa wa in kana zo usratin, ya kamata ya zanto an takaita maganar a nan, ba an faɗaɗa ta ba, an shigo da wani abu na nesa, shine wanda yake da halin biya amma bai biya ba. A Ibnu Atiya shi da ya zo sai yake cewa maganganun magabata duka abu ɗaya ne, ba su saba ba, maganar su guda ɗaya ce, babu saɓani a ciki, cewa sadakan nan za a yi ma wanda ya kasa biya ne, ba wanda yake da halin biya ba bai biya ba. Ya ce shi bai ga inda aka saba ba cikin maganganun da Ibnu Jarir Tabari ya kawo, wanda cikin maganganun suke nuna cewa abin ya haɗo har da mai hali, har da wanda zai iya biya. A'a, ce shi abin da ya fahimta daga maganganun su magana ɗaya ce, kuma mutanen da ya jingina wa kamar Ibrahim Nakha'i da Qatada, ya ce maganganun su ba sa nuna haka. Ya ce dukkan su maganganun su kamar sauran maganganun magabata ne gaba ɗaya. Ayar ba ta yi maganar wanda yake da wadata ba, ayar cewa ta yi wa in kana zo usratin, ayar ta yi magana ne akan wanda yake cikin matsi. Aka ce wanda yake cikin matsi kuma babu wanda za a ce mawadaci wanda yake da hali kuma ya ci bashi a ce yana cikin matsi. In ka har ya zama yana cikin matsi, to babu maganar wadata kuma babu maganar hali kuma. Saboda haka shi ma'ana ɗaya ya kalli ayar, kuma ma'ana ɗaya ya kalli maganganun malamai da suka gabata. Saboda haka ma'anar ayar, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ku bayar da wannan dukiya, ku haƙura, ku bar ma shi wannan da ya kasa biyan ku, ku ce kun yafe masa, kun yi masa afuwa, ko kuma alal aƙalla kun rage masa wani ɓangare na wannan bashin, kun rage masa wani kaso daga cikin wannan bashin ta yadda zai iya biya. Khairul lakum, shi ya fi muku alkhairi na fiye da ku ɗaga masa ƙafa, ku jinkirta masa har ya samu abin da zai biya ku duka. Wato kamar a nan Allah subhanahu wata'ala ya kira ka wanda kai ka bawa ɗan uwanka bashi ya shiga cikin halin kunci da matsatsi ya kasa dawo maka da kuɗinka, ya baka zaɓi guda biyu, amma ya rinja maka zaɓi ɗaya daga cikinsu. Ya baka zaɓin ka saurara masa, ka ƙara masa lokaci har Allah ya hore masa abin da zai dawo maka da dukiyarka, ya dawo maka da ita, ko kuma ka bashi sadaka. Ma'ana sadaka, ko dai ka ce ka yafe masa ko ka rage masa wani ɓangare daga cikin abin da kake bin sa, to yin hakan shi yafi alkhairi. An gane? Yin wannan na biyun shi yafi alkhairi sama da ku jinkirta masa. Saboda haka in har kuna da ilimi, kun san falalar sadaka da irin gwaggwaban ladan da wanda zai ba da sadaka yake samu a gurin Allah, to ku yi hakan, shi yafi muku alkhairi. Ibnu Abi Hatim Ar-Razi a cikin tafsirinsa ya fitar da athari daga Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas, game da tafsirin wannan aya cewa an tasaddaqu khairul lakum, ya ce fa huwa a'zamu li ajrikum, ya fi muku girman lada. Wa man lam yatasaddaq alaihi lam ya'tham, wanda kuma ya ce shi ba zai bashi sadakar ba, ba zai yi masa ragi ba, ballantana ya fi masa, ya ce wannan ba zai zama mai laifi ba. Wa man habasa mu'siran fi sijni, wanda kuma ya tsare mutumin da ya ci bashi ya kasa biya a kurkuku, fa huwa athimun, to yayi laifi. Liqaulihi, saboda fadar Allah, fa nadhiratun ila maisara, a dan dakata masa zuwa lokacin da Allah zai hore masa. Wa man kana indahu ma yastati'u an yu'addiya an dainihi falam yaf'al, Wanda kuma Allah ya bashi ikon ya biya amma saboda mugunta ya ƙi biya, kutiba zaliman, to wannan za a rubuta shi cikin azalimai. Wanda ita ce maganar Sa'id ibn Jubair, tabi'i, almajiran Abdullahi dan Abbas. Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala a tafsirin sa Ahkamul Qur'an yake cewa malamanmu suna cewa as-sadaqatu 'ala al-mu'sir qurba. Ka yi wa mutumin da yake cikin matsatsi, ya ci bashin ka kuma ya shiga cikin wani hali na takuruwa, ka yi masa sadaka ta hanyar ka rage masa bashin ko ka yafe masa, wannan kusanci ne da Allah. Wa zalika afdalu inda Allah min inzarihi ila al-maisara. Allah ya fi son wannan sama da ka ce ka ƙara masa lokaci ya dawo maka da kuɗinka duka. Haka nan al-Imam Abu Muhammad Abu Ali Shaukani rahimahullah yake cewa a cikin wannan ayar akwai kwaɗaitarwa ga waɗanda suka ba da bashi cewa an ya tasaddaqu bi ru'usi amwalihim ala man a'sara, wanda duk ya kasa biya su bar masa sadaka, wannan abu ne mai kyau. Waja'ala dhalika khairan min inzarihi, ya ce yin haka yafi ya ce bari ya dakatar da shi, ya dakata masa. Ce kuma wannan ita ce maganar Isma'il Suddi da Ibn Zaid, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, da kuma Ad-Dhahhak ibn Muzahim. Haka na wannan ita ce shi ne kaulin Al-Hasan al-Basri da Qatada da Muqatil ibn Hayyan. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan sadaka domin a cikin wannan akwai yaye masa damuwarsa da taimakonsa lokacin da yake buƙatar taimako. Mutumin da ya ci bashi ya kuma yi ta fafutukar yadda zai biya bashin nan, abu bai samu ba, kullum yana cikin zillimi da tunani, yana tsorace, yana cikin kunya, to yaye masa, yafe masa, babu shakka wannan an yaye masa wannan babban damuwa da take yake cikinta. Don haka wannan sadaka ce. Saboda haka a cikin wannan aya akwai kira zuwa ga sassautawa da sadaka ga wanda yake cikin matsatsi, saboda abin da yake cikin wannan na nuna tausayi da rahama da ƙaunar juna da kuma yi wa juna alheri, wanda kuma wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan samun daddaɗin rayuwa da kyautatuwar halin al'umma. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen aya ce in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun san haka. Domin wanda bai san alherin da yake cikin abu ba zai aikata shi ba. Kaga mutum yana ta haba-haba wajen aikata wani abu ko yana ta ƙoƙari da kazar-kazar wajen yayi wannan abu, to ya san alkhairin da ke cikinsa. Wanda duk ya san alkhairin da ke cikin abu to ba zai kasa a gwiwa ba. Shi yasa Allah ce in kuntum ta'lamuna, in har kun san cewa wani abu alkhairi ne, cewa abin da za ku yi aiki da shi ɗin nan na ku barwa mutum sadaka ko ku yi masa rangwame cikin abin da kuka bashi bashi in ya kasa biya, bai masa mu'amala irin wannan, to babu shakka kun aikata abin da yake alkhairi. Don haka ya kamata ku nemi ilimin abin da zai kusantar da ku zuwa ga ayyukan alkhairi, musamman abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah, kuma ya ƙara kusantar da zukatanku zuwa ga juna, ya sanya ku zama mutane masu ƙaunar juna, masu soyayya da juna, wanda wannan kuma wani sababi ne da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya sa ku a inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai tashi. A Imam Muslim a cikin littafinsa as-Sahih ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wa mumini damuwa cikin damuwar duniya, to Allah zai yaye masa damuwa ta lahira. Wanda kuma ya sassauta wa wanda yake cikin matsatsi, ya sauƙaƙa masa, to shi ma Allah zai sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Wanda ya sitirta musulmi, shi ma Allah zai sitirta shi duniya da lahira. Allah kuma na cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana tsaye wajen taimakon ɗan uwansa. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi.
Idan shi mai bashi ya zo ya ce ana bin sa bashi, amma ya ce wa mai kuɗin ya cire a zakka, shi wannan ya halatta?
Ya karɓa mana in shi mai bashi ne mun faɗa. Maimakon ya zo ya ce bashin da kake ka cire a zakka, maimakon ya faɗa masa haka, ya ce ga taimaka maka da bashi, Ya taimaka maka da zakka, sai ka nemi ya taimaka maka zakka. Saboda in wanda zai yi zakkarsa ne dan Allah, kaga anan baka ma bujuro masa da wani abin da zai sa ya fitar da kuɗin ba. Saboda wannan ce ina cikin bukata, shi ma kuma ya sani, a taimaka min da zakka. In ya baka, bai san me kake nufi ba, sai ka ɗauka ka bashi, shikenan. Amma in ka zo ka gaya masa haka, tana yiwa dan wannan din ne zai sa ya maka. Eh, ba za ka sani ba, inda baka faɗa ba, ba zai yi ba. Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji, ku kiyayi wani yini ko wata rana wanda za a mayar da ku a cikinta zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cikawa rai ko a cikawa kowane rai abinda ya aikata, wa hum la yuzlamuna, kuma su ba za a zalunce su ba. Wannan ita ce ƙarshen ayar da ta sauka a Alƙur'ani gaba ɗaya. Ita ce wannan ayar da take wannan ƙarshen ayoyin suratul riba ce, kuma a ƙarshen shafi a bugun mushaf na Mujamma Malik Fahad. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. A hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas a cikin Sahih Bukhari, yana cewa akhiru shay'in nazala min alquran wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ƙarshen abin da ya sauka na Alqur'ani shine wannan ayar, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Akwai kwatankwacin sa wata ruwaya a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ita ma daga Abdullahi dan Abbas, yace akhiru ayatin nazalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ayatul riba. Ce ƙarshen ayar da ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ayar riba. Wannan abin da yake nufi, yana nufin wannan ayar domin ita ce ƙarshen ayoyin da aka yi maganar riba a cikinsu, ba yana nufin duka ayoyin da suka zo riba ba. Ita ce aya ta ƙarshe wacce ta zo a cikin ayoyin da aka yi maganar riba. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, an yi adafinta akan ayoyin da suka yi magana akan riba. Abinda kuma ya zo daga Albara ibn Thabit, Albara ibn Azib afwan, radiyallahu anhu, inda yake cewa akhiru ayatin nazalat yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala, ƙarshen suratul nisa. Yake cewa ƙarshen ayar da aka saukar ko ayar da ta sauka ta ƙarshe ita ce ayar ƙarshen suratul nisa, yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. To wannan za ka ɗauke shi ne, ko malamai sun ɗauke shi ne a matsayin yana nufin akhiru ayatin ko akhiru ma nazala min alqur'ani min ahkamil mawarith, ayar ƙarshe da ta sauka alqur'ani ta hukunce-hukuncen gado. A cikin hukunce-hukuncen gado, to waccan aya ta cikin suratul nisa'i, ta ƙarshen suratul nisa'i, aya ta 176, ita ce ƙarshen aya da ta sauka a cikin ayoyin gado, amma ba wai a cikin ƙur'ani gaba ɗaya ba. Saboda hadisin Ibnu Abbas da ya gabata hadisi ne da babu wani hadisi da zai iya cin karo da shi, ko dai ya zanto hadisin da zai ci karo da shi hadisi ne wanda almuradu bihi shay'un makhsus, kamar hadisin Bara ibn Azib, ana nufin wani abu keɓantacce, shine kamar ayoyin gado. Saboda da ya faɗi akhiriya nan, yana nufin akhiriya fi ahkamil mawaris, ko kuma ya zanto wani ne da ya ci karo da na Abdullahi dan Abbas amma bai inganta ba zuwa ga shi wanda aka jinginawa. Al-Imam Suyuti a cikin littafin Al-Itqan ya kawo aqwal da dama na cewa wace aya ce ƙarshen aya da ta sauka, amma magana mafi ƙarfi, mafi rinjaye, mafi dalili ita ce wannan maganar Abdullahi dan Abbas cewa wannan ayar ita ce ƙarshen aya da ta sauka a Alƙur'ani. Bayan wannan ayar babu kuma wani abu na Alƙur'ani da ya sake sauka, domin a bayanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rashin lafiya kuma ya kwanaki 9 sannan ya rasu. Saboda haka babu wata aya da ta biyo bayan wannan. Ibnu Abi Hatim ya fitar da athar daga Sa'id ibn Jubair, yake cewa akhiru ma nazala min alqur'ani kullihi, ƙarshen abin da ya sauka na Alqur'ani gaba ɗaya, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yace yani thumma tuwaffa kullu nafsin, yani barran aw fajiran, sannan a cika ma kowane rai na mutumin kirki ko wanda ba mutumin kirki ba, a cika masa sakamakonsa. Yace wa asha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ba'da nuzuli hadhihi al-aya 9 layalin. Bayan saukar wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu kwanaki 9 ne. Thumma mata yawm al-ithnain, Sannan ya rasu ranar Litinin. Sai ce lilailatai ne khalata min Rabiul Awwal, 2 ga watan Rabiul Awwal, amma mashhuri shine 12 ga watan Rabiul Awwal. A munasabar wannan ayar da ayoyin da suka gabata na riba, domin duk tare suka zo, bayan an gama magana akan riba sai aka shigo da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, domin yana daga cikin abin da zai sauwaƙa wa mutum, zai sauwaƙa wa bawa aiki da umarnin shari'a da nisantar dukkan wata mu'amala mara kyau, musamman ta kasuwanci, musamman kuma ta riba. Abin da zai sa masa, zai ƙara masa ƙaimi wajen ya tashi ya taimaka ma waɗanda suke cikin wahala, suke cikin matsatsi, kamar yadda aka ce wa in kana zu usratin fanadratun ila maisara. Abinda zai sa ya yi aiki da irin wannan umarni shine ya san cewa akwai wata rana da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika masa sakamakon ayyukansa da zai yi, ayyukansa da zai na alkhairi, ya gansu sakamakon ayyukansa cikakke, ba tare da an rage masa komai ba, ba tare da an zalunce shi misqala zarra ba. Ya ce to a cikin wannan ayar akwai kwadaitarwa da aiki da abin da aka yi umarni da shi, da kuma wato barin abin da aka hana bawa aikata shi. Domin yayin da mutum zai yi aiki da abin da aka sa shi yayi ya kuma bar abin da aka hana shi, to babu shakka wannan mutum zai samu kuɓuta, zai samu salama, kuma sannan zai samu alkhairai masu yawa, zai samu kuɓuta daga wato kamun Ubangiji subhanahu wata'ala ranar da zai je masa da laifuffuka na ya bar abin da aka sa shi, ya yi abin da ba a sa shi ba. Sannan kuma zai samu lada mai yawa idan ya zanto ya aikata ayyukan alkhairi. To kuma kowa da kowa babu togaciya zai koma zuwa ga wannan rana wanda a cikinta kuma kowa da kowa yake neman hanyar da zai tsira, kowa da kowa kuma yake neman ya ga ayyukansa na lada sun yi yawa. Saboda haka kaga ashe wannan ayar ta zo a ƙarƙashin wannan hukunce-hukunce na riba na dukiya, musamman ma abin da ya fi shiga zuciya, harkar dukiya. Dukiya tana abin da yake shiga rai sosai, yana da shiga rai sosai. Wa uhdaratil anfusush shuh innahu li hubbil khairi la shadid. Wato ya cire san zuciya, yayi tunanin taimakawa dan uwansa, irin a tuna masa irin wannan ranar da babu abin da zai kuɓutar da shi sai ayyukansa na ƙwarai. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da duk dukiyar da ya je da ita ba ta amfane shi ba, duk 'ya'yan da ya tara da magoya baya da mabiya da masoya ba za su yi masa amfani ba, sai wanda ya zo wa Allah da kyakkyawar zuciya lafiyayya. Shine Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku kiyayi wani yini wanda a cikinsa za a mayar da ku zuwa ga Allah. Ku kiyayi ranar da wannan yini zai zo. A wannan yinin duniya da duk abin da yake cikinta zai gushe, babu abin da zai saura. Saboda haka a cikinta za ku koma ne zuwa ga Allah, kuma can za ku haɗu da shi. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Don haka ku guji a mayar da ku zuwa ga Allah subhanahu wataala tattare da laifuffuka tare da ku, laifuffukan da za su halaka ku ba tare da kyawawan ayyuka da za su tsere da ku ba. Ku cancanci uƙubar Allah subhanahu wataala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan a cika wa kowane rai sakamakonsa, sakamakon aikinsa da adalci bisa abin da ya aikata, mai kyau ne ko mara kyau ne. Wa hum la yuzlamuna, babu wanda za a zalunta, babu wanda za a cuta akan abin da ya aikata. Ba za a rage masa ladansa ba, ko wani aiki da ya yi mai kyau ya nemi ladan ya rasa, ba za ga wannan ba. Kuma ba za a ƙara masa wani laifi da bai aikata ba, a tuhume shi da wani laifi da bai yi ba. Ɗan adam, musamman mumini, musulmi mumini, bai kamata a ce ya manta da ubangijinsa ba, bai kamata a ce kuma ya manta da ranar da za su haɗu da ubangijinsa ba, saboda wata rana ce da babu shakka tana nan tafi, babu mai jayayya a kanta. Amma wani lokaci gafalarsa da shagalarsa da abubuwa da suke ta masa, yakan ɗauka kamar shi kaɗai ne, babu wani abu tare da shi, babu abin da yake gani sai waɗanda suke sama da shi, shugabanninsa da sarakunansa da waɗanda yake tsoronsu yake fata a wajensu.
Kuma yana ganin cewa ga bukatu suna bujuro masa da larurori na yau da gobe, wanda dole ne ya tashi ya yi tanadi, ya tara dukiya ta kowace hanya, ta halal ko ta haram, idan wannan larura ta taso ya ga cewa ya iya fitar da kansa. To irin wannan tunani da yakan bujuro wa ɗan adam yakan ɗauke hankalinsa, ya shagala, ya manta ma cewa akwai wani abin da ya dace ya yi na yi wa mutane kyakkyawar mu'amala, na yi wa mutane sassauci, na yi wa mutane sauƙi a cikin harkokinsu, na ya yi sadaka ga wanda yake cikin buƙata. To kaga idan har zai iya samun kansa cikin ce al'amuran da suke bujuro masa na rayuwa na yau da gobe, da yanayin da yake buɗe ido yana ganin kansa a ciki, da abubuwan da yake hango wa kansa sun shagaltar da shi, sun mantar da shi, baya tunanin wani a kusa da shi da yake buƙatar taimakonsa, baya tunanin tausaya ma wani, to wannan babu shakka zuciyarsa ta shiga cikin wata cuta, ta gamu da wata rashin lafiya. Dole ne a tanadan mata wani magani da zai kawar mata da wannan cutar. Babu kuma maganin da ya kai a tuna mata lahira. Babu wani maganin da zai mata magani da zuciyar mumini ce, muminin da ya imani da ranar lahira. To babu abin da ya kai a tuna masa lahira. Za ka ga hadisai da yawa, annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ka ga ce man kana yu'minu billahi, ba ce wa malaikatihi wa kutubihi wa sai man kana yu'minu wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Haka zaka ga ana tuna masa Allah da ranar lahira. Wani ita ce wani shine babban magani wanda nan da nan in ya zo zuciyar bawa zai yi tasiri. Idan aka tuna masa ranar alkiyama, ranar da dukkan waɗannan abubuwan da yake hangowa a gabansa zai neme su ya rasa, babu abin da zai gani, abin da yake tunani na dukiya, na 'ya'ya, na mulki, na sarauta, na kaza, na kaza, na kaza, da zarar aka ce ya buɗe ido a ranar gobe kiyama, wannan tunanin ba zai zo masa ba. Dukkan wani abin da yake ganin a nan yana ɗauke masa hankali, a can ba zai ɗauki hankalinsa ba. Babu abin da zai kawo a zuciyarsa sai girman Allah. Girman Allah kawai zai halarto a wannan ranar, da kuma abin da Allah ya tanada wa bayansa na sakamako gwargwadon ayyukansu. In ya yi abu mai kyau ya ga kyakkyawan sakamako, in ya yi abu mara kyau ya ga mummunan sakamako. Allah shi kiyashe mu. Shi yasa a cikin ayar ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, saboda babu abin da zai kawo a wannan ranar sai wannan tunanin. Duk wani tunanin da nan a nan sun ya kange shi, ya katange shi, ya hana masa tana lahira, to in wannan ranar ta zo zai manta da wannan gaba ɗaya. Babu abin da zai tuna sai sa ayyukansa. Saboda haka a ranar ne zai manta da komai. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughni, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Saboda haka a kowa a ranar ta kansa yake. Annabawa suna nafsi nafsi, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Saboda me? Saboda a ranar kawai mutum yaya zai tsira da kansa yake, ya zai tsira sa da kansa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Aisha cewa mutane za a tashe su uratan hufatan uratan ghurlan, ba takalmi a cikinsu, tsirara su da loba, ba kaciya. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce ya Rasulullahi, kuma duk ana ganin juna, maza da mata da manya da yara da abin nan. Nabi ya ce ke abin ya fi ƙarfin haka. Waye zai tsaya ga me a gabansa? Ta kansa yake, kowa ta kansa yake, kowa ta kansa yake. To shi yasa shi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, sai ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Saboda a ranar kowa tunanin abin da zai samu yake, abin da zai kuɓutar da shi yake. Kowanne za a bashi sakamakonsa cikakke ba tare da an rage masa komai ba. Wa hum la yuzlamun, kuma ba za a zalunce su, ma'ana ba za a rage musu komai daga sakamakonsu ba. Tana yiwa waɗanda suka kyautata a ƙara musu daga cikin aikin kyautata su, a ba su fiye da abin da suka yi, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Amma ba za ka zo da wani abu na aiki mai kyau ba kuma a hana maka ladanka a ranar, ba kuma za ka zo ba ka da laifi ba kuma a ɗau laifi a ɗora maka, babu wannan.
Saboda adalci ne a ranar cikakke, babu maganar a zalunci kowa, ba wanda za a zalunta, ba ka buƙatar lauya, kai za ka yi wa kanka lauya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku kiyaye yinin da za a koma da ku zuwa ga Allah. Yinin da za a koma da ku zuwa ga Allah, sannan kowane rai, kowane mutum a bashi cikakken sakamakon abin da ya aikata. Babu shakka wannan yini ne mai tsanani. Zalika yawmun asir ala Allah ghairi yasir. Yini ne mai tsanani kuma mai sauƙi ba. Yini ne da mumini kullum ya tuno shi zai ji zuciyarsa ta raurawa, zai daga masa hankali, domin yini ne da bai kamata ya ɓace, hotonsa ya ɓace daga cikin zuciyar mumini ba. Ya kamata hoton alkiyama da abubuwan da suke za su gudana a cikinta ya zama wani faifai ne da yake yawo a cikin zuciyarka da dukkan hotonnin da suke cikinsa. Bai kamata ya ɓace maka ba. Saboda mai? Saboda rana ce da take cika zuciya da tsoro. Alqari'atu malqari'a, mai ƙwanƙwasa zukata da tsoro. Mecece mai ƙwanƙwasa zukata da tsoro? Ita ce ranar alkiyama. To kaga rana ce da bai kamata ta gushe daga cikin zuciya ba. Kuma tsayuwa gaban Allah domin yi wa mutum hisabi, tuna wannan lokaci dole ne wani abu da zai riƙa girgiza zuciyar bawa, da zai riƙa kada masa hanta. Domin tsayuwa gaban mahaliccinka wanda ya halicce ka, ya san komai naka, babu abin da yake ɓuya da gare shi, a ce kuma zai maka hisabi kan abin da ka aikata, in khairan fa khairun wa in sharran fa shar. Babu shakka wannan rana ce mai tsanani. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Yanzu waɗannan ba sa tsammanin za a tashe su a wani yini mai girma, yinin da za su tsaya gaba ga ubangijin halittu. Ashe tsayuwa, in ka tuno ranar da za ka tsaya gaba ga Allah, kaga rana ce da dole ka ji tsoronta. Shi amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana zuciyarsa bin san zuciya, bin abin da yake take so, fa innal jannata hiya al-ma'wa. To wani aljanna ce makomarsa. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Wanda duk zai ji tsoron tsayawa gaba ga ubangiji, to yana da aljanna biyu. Ashe kaga tuna maka bayan an yi maganar wani abu wanda yake da saurin ribatar zuciya kuma ya ɗaura zuciya, wanda yaro yake tasowa akan kwaɗayinsa, tsoho ya tsufa akan kwaɗayinsa da dukiya, to akwai buƙatar a tunatar da kai ranar da wannan abin ba zai maka amfani ba. A tunatar da kai a nan ka ji tsoron tsayuwa gaban Allah a cikin dukkan abin da kake na mu'amala da dukiyar nan. Kada ka yi abin da za ka tsaya gaban Allah ba ka da abin da za ka kare kanka. Kakka yi abin da za ka zo ranar da kake buƙatar ka samu alherin abin da ka wahala a kansa, ka ribace shi, ka zo ba ka da komai. Abin da ka tara, ka tara, ka bashi, ya zama gadon wasu. Nan kuma da za ka samu alherinsa, ka girbi wahalar da ka sha, ka zo ka samu babu komai. To ka guji wannan. Saboda haka kun ga ashe kawo wannan ayar a ƙarshen maganar riba da mu'amalar kuɗi da taimakawa mabukata, in ka hada da abubuwan da suka gabata na ayoyin baya da Allah subhanahu wataala ya ta maganar harkar sadaka da gujewa abin nan almannu wal adha da sauransu, sai kaga cewa akwai munasaba ba karama ba. A rufe dukkan waɗannan bayanan da wannan aya: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun.
Ka dubi jawin mu'amala, mutumin da yake kasuwa kasuwa, hada-hada da hayaniya da waye da waye da waye, a lokacin ba lahira ake tunani ba, ribar da za a samu a ranar ake tunani. To a daidai lokacin da kake cikin irin wannan, kawai ka ji aya tana ƙwanƙwasa zuciyarka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Babu shakka wannan zai maka tasiri wajen ka san me ka karɓa, me ka bayar, ya kake mu'amalarka da dukiyarka, yaya dukiyar nan take zama maka tsani na samun yardar Allah subhanahu wataala. Yawman turja'una fihi ila Allah shine ranar zube, ita ce babbar ranar zube ban ƙuryata, ita ce yawmut tasfiyatul kubra. A ranar ake duk abin da ya riga ya gabata, a ranar za a yi zube ban ƙuryata. Sannan duk abin da ya riga ya gabata, a ranar ne za a yi hukunci, a wannan ranar ne za a yi hukunci. Kaga ashe rana ce da ya kamata zuciya ta ji tsoronsa, zuciya ta raurawa yayin da ta ji ana ambatansa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana dasa wani abu wanda shine zai zama mai gadi akan kowane mumini wajen bin dokar Allah da kiyaye dokar Allah da mutuntawa ɗan uwansa da mutuntawa kansa, sama da bulalar mai mulki ko mai iko ko mai ƙarfi. Shine dasa taƙawa a cikin zukata, sa maka taƙawa a cikin zuciya, domin taƙawa wani mai gadi ne wanda yake zaune a cikin ƙoƙon zuciyarka, ba wani ne wanda kakan iya gamuwa da shi ba gobe kuma kakan iya ɓace masa, kakan iya yin abu a gabansa ya ganka ya kama ka, kakan iya yi ko bai ganka ba. A'a, wannan wani ne da yake gadin ka, yana tare da kai, domin yana can can cikin ƙoƙon zuciyarka, a'maqu qalbik. Ita ce at-taqwa, kamar da Annabi ya ce at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna, wa ashara ila sadri, Nabi ya nuna ƙirjinsa. Saboda haka a nan musulunci yana sa wannan katanga ko wannan mai tsayewa da gadi domin ya ga cewa dukkan waɗannan dokoki da ake shimfiɗa muku, tun daga dokokin aure, zamantakewa, dukiya, ciyarwa, waye da muka ta karantu a baya, to wannan tsoron da za ku sa a zuciyarku ta ƙawar wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ita ce za ta yi muku, wato za ta yi gadin ku, ita ce za ta sa muku ido. Kuma in kuna tuna wannan, to za ku yi ƙoƙarin kwatanta abin da ke daidai. Saboda kaga ashe akwai babbar hikima da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya rufe ayar da wannan taqu yawman turja'una fihi ila Allah. To haka tsarin musulunci yake, haka kundin Allah yake. Dukkan wani abin da zaka karanta a cikin Alkur'ani da dukkan wata aya da inda Allah ya aje ta, zaka ga cewa munasaba ce ba kankanuwa ba. Kila zaka ga kamar ya ƙarshen ayar da ta sauka Alkur'ani, amma kuma ga inda take. Zaka ga cewa akwai hikima a nan. Wannan shine musulunci, tsarin da Allah subhanahu wataala ya saukar mana, wanda kuma shine rahama ga mutane, shine rahama ga ɗan adam, kuma shine karrama ɗan adam ɗin kansa. Karama ɗan adam da mutuncinsa da darajarsa tana cikin wannan addini, tana cikin wannan musulunci. Shine alherin da yau duniya take gujewa, ana ta kiranta zuwa gare shi tana guje masa. Kuma makiya Allah, makiya ɗan adam suke ƙoƙarin su ga sun sa shamaki tsakanin ɗan adam da wannan alkhairi da Allah subhanahu wataala ya nufe shi da shi. Ibn al-Munzir a cikin tafsirinsa ya fitar da athar daga Muhammad ibn Suqa, yake cewa na zo wajen Nu'aym ibn Abi Hind al-Ashja'i, sai ya fito min da wata takarda. Takaddar sai naga abin da aka rubuta a ciki, min Ubaidah ibn al-Jarrah wa Mu'adh ibn Jabal ila Umar ibn al-Khattab. Takadda daga Abu Ubaidah ibn al-Jarrah da Mu'adh ibn Jabal zuwa ga Umar dan Khattab. San Abu Ubaidah ibn al-Jarrah da Mu'adh ibn Jabal sun kasance a Sham lokacin Sayyidina Umar, suna jagorantar rundunar yaƙi. Da Mu'adh ibn Jabal shi ma yana cikin su, da cewa matashi ne, bai kai su Abu Ubaida din a shekaru ba, amma dai da shi ake ta damawa wajen tafiyar da harkar mulki da ilimi. Saboda haka su waɗannan mutum biyu sai suka rubuta wa Umar dan Khattab lokacin yana khalifa takarda. Ita ce wannan takardar da su shi wannan Abu Nu'aym ibn Abi Hind ya fito da ita yana karantawa Muhammad ibn Suqa. Sai suka rubuta wa Sayyidina Umar, suka ce inna nuhadhdhiruka yawman, Ta'ni fihi alwujuh wa tajibu fihi alqulub wa tanqati'u fihi alhujaj li hujjati malikin qaharahum bi jabarutihi wal khalqu dakhiruna lahu yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Suka ce muna gargadinka. Abu Ubaidah ibn Jarrah da Mu'adh ibn Jabal suke cewa Sayyidina Umar yana khalifa, sai muna gargadinka wani yini wanda fuskoki duk za su kaskanta gaban Allah, zukata za su raurawa su faɗi gaban Allah, dukka wata hujja za ta ƙare bayan hujjar Allah mai mulki wanda da jabarutinsa da isassa ya fi ƙarfin kowa. Wal khalqu dakhiruna lah, dukkan halittu za su miƙa wuya su kaskanta gabansa, suna fatan samun rahamarsa kuma suna tsoron azabarsa. Wannan shine takardar da suka rubuta Sayyidina Umar, suna gargaɗin sa ranar gobe kiyama. Shi ma sai ya rubuta musu martani yake cewa katabtu ma ilayya tuhadhirani mimma hudhirat minhu al-umam qablana. Kun rubuto min takarda kuna gargaɗi na daga abin da aka gargaɗi dukkan al'ummun da suka gabace mu. وقد كان اختلاف الليل والنهار بآجال الناس يقربان كل بعيد ويفنيان كل جديد. Yake cewa tabbas sassaɓawar dare da rana, sassaɓawar dare da rana da ajalillukan mutane, wato rayuwar mutane, ajalin da Allah ya yanka ma kowane mutum, to wannan saɓawar dare da rana, yau rana ta fito ta faɗi, gobe ta fito ta faɗi, gobe ta fito ta faɗi, wannan tafiyar tasu suna kusanto da dukkan wani abu da yake nesa, sannan suna ƙarar da dukkan wani abin da yake sabo. Wa ya'tiyani kulla maw'udin hatta yasira an-nasu ila manazilihim min aljannati wan nari bi a'malihim. Dukkan wani abin da aka yi alkawarin zuwansa, to sabawar rana da dare da yini, sabawar dare da yini za su kawo wannan abin da aka yi alkawarinsa. Ala inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib wa kullu qaribin at. Duk abin da yake kusa kuma zai zo. Saboda haka yau da gobe, yau da gobe za ta zo da wannan abin da muke ganin shi da nisa, ranar da mutane kowa zai tafi masaukinsa, min aljannati wan nari bi a'malihim, a sanadiyar ayyukansu. Thumma tuwaffa, sai karanta wannan, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sayyidina Umar ya rufe maganarsa da wannan ayar. Ibnu Abi Shayba a cikin Musannaf ya ruwaito daga Alqasim Ibnu Abi Ayyub ce wata rana Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi dan Mas'ud, ya kasance ya tsaya yana ta maimaita wannan ayar: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, wattaqu yawman turja'una fihi. Yayi ta mai sai da ya maimaita sama da 20 saboda irin yadda take kwankwasa zuciyarsa. Allah ka samu dace, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, na kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.